Kafin a binne ni, kafin a yi tashin kiyama. Ka mallaki duniya, ka mallaki dukiya, kana da komai. Mala'ika ba notice yake zuwa. Kulle ƙofa ba zai mai da shi ba, security ba za su mai da shi ba, ƙarfinka ba za su mai da shi ba, wayoyin da suka kewaye gidanka ba za su mai da su ba. Za su shigo su karɓi ranka. A lokacin da suka zo ɗin nan, kwanakinka sun ƙare, duk duniya za su haɗu, Sheikh Ahmad, ba su isa su mayar da kai ba. Za su zo su zauna su karɓi ranka. Inda alheri, da alherin zaka cika, in ba da alheri ba, Allah ya rufe asiri, da sharrin zaka cika. Duk kuɗin da kake da shi, duk mulkin da kake da shi, a kira duk likitoci na duniya, a zo da magungunan duniya, allurai na duniya, duk aima, wallahi ba za su amfane ka ba, kwanakin sun ƙare. Da zarar, Sheikh Ahmad, an karɓi ranka, kai ne ɗan adam da kake raye, kake numfasawa, kake ci, kake sha, ka motsar da hannunka, ka shiga banɗaki, ka yi wanka, ka ɗau sutura ka sa, ka ɗaura fula, ka sa takalmi, ka yi magana, ka yi dariya, ka yi murmushi. Amma yau ga kanan gawa. Idan ba a ɗauke ka ba, riɓewa za ka yi. Ga 'ya'yanka, ga matanka, ga dukiyoyinka, duk ba za su amfane ka ba. Kana ji kana gani, daga mutuwarka, daga mutuwarka fa za a fara mantawa da sunanka. Ka mutu, sunanka ya fara tafiya. Me nake nufi? Yau ni ɗin nan sunana Abubakar Kyari, kai ɗin nan sunanka Ahmad Abdullah, wannan sunanta Zakariya Umar, wannan sunanta Fatima Usman, wannan sunanta Aisha Abubakar. Da haka ake kiranka, da haka ake kirana, da haka ake kiranki, da wannan sunan. Amma da zarar ka mutu, kai Sheikh Ahmad, ba za a ce ku ɗauko Sheikh Ahmad ku ajiye shi a nan ba, a za a ce ku ɗauko gawan nan, mace ce ko namiji. Daga mutuwa an fara mantawa da sunanka, sai dai a ce gawa. Da barbaci, kamin da kudo, kamin da nan gairo iko, kamin da gasallo. Ku yi wa wannan gawan wanka, ku ɗauko gawa, ku rufe gawan nan, a sanya gawan nan mota, a binne gawan nan. Sunanka daga nan ya fara tafiya. Anya Sheikh Ahmad, wannan ba babban darasi ba ne gare mu? Sunanka ya fara tafiya. Kana ji kana gani za a ɗauke ka daga gida, ga matanka, ga 'ya'yanka, ga dukiyarka, a naɗe ka. Bayan an sa ka ban ɗaki, an yi ma wanka, da kai kake ɗaukan sabulu ka wanke duk inda kake so, ka zuba ma kanka ruwa da hannu ma, baka taɓa ruwan ma, shaya kawai ka yi wanka, ka ɗau tawul ka goge jikinka. Amma yanzu mutane ne huɗu biyar za su shiga da kai, a ajiye ka, a zaunar da kai, a riƙe ka gaba da baya, ana maka wanka. Ba abin da ka iya, ba yadda ka iya. Sannan bayan an fito da kai, a naɗe ka cikin lakafani, a ɗauko kafur a sa don kada ƙwari su zo su shiga jikinka. Amfanin amfani da kafur kenan. A ɗauko magariya saboda jikinka ya riƙu ya ɗauru. A sa ka lakafani, idan da daddare ne sai a ajiye ka, ana jira, ‘ya'yanka suna kuka, matanka suna kuka, ba yadda suka iya. Kuma dole sai an binne ka, dole sai ka tafi. Kuma ba abin da zai cece ka sai aikin da ka tafi da shi. Kana ji kana gani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, idan mutumin kirki ne, zai ringa cewa qaddimuni, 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 ku kai ni makwanci na, ku kai ni makwanci na, ku kai ni inda zan kwanta, saboda ya san alheri ya shuka, alheri zai girba. Idan ba na kirki ba ne, sai ce ya laitani aina tazhabuna biha, ya laitaha, ina za ku tafi da ni? Ya san bai shuka alheri ba. Kana ji kana gani za a ɗauke ka, a fitar da kai waje, mutane sun haɗu saboda kai. Ƙarshen arziki, abin arziki da za su yi maka shine su yi ma sallan gawa, su yi ma addu'a, su ce Allah ya gafarta masa. Kana ji kana gani zaka bar dukiyoyinka, zaka bar ƴaƴanka, zaka bar duk abin da ka mallaka da mulkinka. Za a zo da kai makabarta, an tona rami. Da me kake da shi? Kana da katafariyar gida, ga ɗakuna ciki da falo, 4 bedroom, 5 bedroom, wani ma 10 bedroom, sitting room guda shida, bakwai. Ba hana ka ba in ta hanyar halal ne. Amma yau ba bedroom, ba sitting room, ba dining room, ba babban toilet, ba shaya. Ƙaramin ramin nan da aka tona, ƙaramin ramin da aka tona, ba a sa tile ba, ba a sa air conditioner ba, ba fanka, ciki za a saka da wannan lakafanin.
Ko ba abin da zai cece ka illa aikinka. Kana ji kana ganin, Sheikh Ahmad, za a saka cikin ramin nan. Za a ɗauko itatuwa a jera, ko a ɗauko filanki a rufe, a ɗauko asabari ko zana, sannan a bubbuga ƙasa, sannan a tura ƙasa. Kana can cikin ƙasa, ƙasa tile, shikenan ya ƙare. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Manzon Allah ke cewa ku nema wa ɗan uwanka yafewa daga Allah, yanzu haka shi ana masa tambaya. Ƙarshen abin da za a yi ma shine a ce Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. Shikenan za su juya baya suna tafiya, za su fita su bar makabarta, kai kaɗai za su bari. Da ruwan sama da iska da sanyin da zafin duk akan kabarinka zai wuce. Amma idan kai ka shuka alheri, alherin zaka gani cikin kabari. To anya Sheikh Ahmad, mutuwan nan ba za ta zama mana darasi ba ga masu mulki, ga masu dukiya, da malamai, da fakirai, da masakai, maza da mata? Duk wayanda muke ba da labarinsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa sahabbai ridwanullahi alaihim, sun mutu ba sa nan. Duk suna ƙasa, kuma suna rayuwa cikin ni'ima. Wallahi suna rayuwa cikin ni'ima sahabbai. Jira suke kawai wa nufikha fi sur, idan aka yi busa cikin kaho muka mutu, sannan kuma mutane su ringa fitowa daga kaburburansu, minal ajdasi ila rabbihim yansilu, cikin murna da farin ciki za su fito. Wallahi kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ta ishe mu wa'azi, ta ishe mu darasi. Amma mutane ka duba kaman ba mutuwa, kowa ya ci karansa ba babbaka, yayi abin da yake so, ya ci haram, ya je yayi zina, yayi ƙarya, ba bauta ba ibada, farilla ba a yin ta daidai, sai fa wanda Allah ya yi masa arzikin aika gabatar da farilla. Nafila kan ba magana. Wani yanzu ka ce mai yau kayi nafila kafin azhar, bayan azhar kayi, kafin la'asar kayi, bayan magariba kayi, bayan isha'i kayi. A tambaye shi sallan walaha kayi, kayi karatun Qur'ani, yau kayi sadaka, yau kayi alkhairi, wani zero, shiru zaka ji. Amma ka tambaye shi duk harkokinsa na duniya yayi. Da hakan za mu siyi aljanna? Da hakan za mu cika da alkhairi? Magabata fa, daga magabata akwai wanda ya ce na yi shekaru 40 ban taɓa fashin kabbarar harama tare da liman ba. Wani ma shekaru 60 rige-rige muke da lada ne wurin zuwa masallaci. Wani ma cewa zai yi ban taɓa yin ƙarya ba tun da musulunci ya shigo. Wani ma cewa zai yi ban taɓa kallon mace ta haram ba tun da na musulunta. Wani cewa zai yi ban taɓa riƙe wani a zuciyata ba tun da na musulunta. Amma mu a cikin musuluncin aka haife mu, ba musulunta muka yi ba. Amma duk waɗannan abubuwa na ɓarna suna tattare da rayuwarmu. Saboda haka Sheikh Ahmad, irin wannan rayuwa ta sahabbai, irin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cike da albarka. Idan za mu koma baya mu ringa ɗaukan darussa daga rayuwarsu, mu ringa irin rayuwa tasu, ko da ba mu yi irin tasu rayuwar ba, kwatankwacin rayuwarsu mu kamanta, wallahi za mu cika da alkhairi. Innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka da muke aikata a rayuwar duniya, ƙarshe da me za a cika shi ake dubawa. Ba wai ayyukan da kake aikata, da me zan cika. Ka cika da alheri nan ba ƙaramin alheri ba ne, ka cika da kalmar shahada. Amin. Allah ya sa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallon mu, lokaci ya gabato, ko kuma in ce ya ƙare. A madadin Sheikh Abubakar Kyari Muhammad da kuma ni kaina da kuma hukumar BRTV da kuma duk wanda ya ba da gudunmawa wajen ganin wannan shiri ya samu, wato an ƙaddamar da shi yadda ya kamata. A nan nake cewa sai sati mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakallahu khaira.